Abban Sojoji, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji littafi na uku. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda turo ƙofa suka yi suka shigo hannunsa ɗauke da tare ɗin abinci, aka zuba musu shinkafa da miya, sun cinye sun rage mata ɗan kaɗan. Ajiye mata suka yi suna dariya suka fice. Abin da ba su sani ba, ita kallon shashashu take musu. Bin abincin ta yi da kallo, ba don tana jin yunwa ba da ba za ta ci ba, don ma sun jagula shi. Haka ta zauna ta dinga turawa a baki kamar za ta yi kuka har dare ya yi tana zulumin abu da kuma da shi za ta kwana. Wato abin da zai faru. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, littafin Abban Sojoji, littafin da ya samu rubutu daga Mrs. Bature, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. In the morning, around ƙarfe 10:30, makeup artist ɗin nan ta iso gidan. A time ɗin duk sun bi sun hallara a falon Hajjaju. Bayan sun gama gaisawa ne Mariya ta buƙaci ganin Serish. Kwala mata kira Hajjajun ta yi, fitowa ta yi da sauri ta isa inda suke. Binta da kallo Mariya ta yi from head to toe. Sannan ta ce, "Wannan ai mai sauƙi ne. Naga tana da tsawon jiki. Naga tana da tsayi, jiki ne dai babu sosai ko? Abin da za a yi, kayan maza ne za a samo riga da wando oversize saboda su ƙara mata girma. Sannan waɗannan abubuwan," ta yi magana tana nuna ƙirjinta da hannunta, "dole a matse su don na ga suna da ɗan girma sosai, tabarakallah." Cikin jin kunya Rishi ta dukar da kanta ƙasa domin an ambaci abubuwanta, tabarakallah suna da ɗan girma sosai, babu laifi. Cikin jin kunya Rishi ta dukar da kanta ƙasa. Murmushi Lare da Hajjaju suka yi, su kuwa 'yan matan nan da ke baje a ƙasan kafet dama ba sa da burki. Washe baki suka shiga yi, wato an zo daidai inda suke so su ji. Hajjaju ta ce, "Thank you." Hajjaju ta ce, "Thank you. Yanzu dai me za a sa a yi tighten ɗinsu?" Mariya ta ce, "Mai sauƙi ne wannan ai, akwai wani abu da muke amfani da shi a ɗan matse tumbi, shi ma dai za mu yi amfani da shi a matse mata su." Hankalin Rishi ba ƙaramin tashi yayi ba, har ba ta san ma lokacin da ta yi suɓul da baka ba ta ce, "In suka fashe fa, ya zan yi?" Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya. Mariya ta ce, "Wato kada su ɓace a rasa na yi wa miji gayu ko?" Cikin jin kunya ta dukar da kanta ƙasa. Lare ta ce, "A da gaskiyar ta fa, nono ai yana ɗaya daga cikin abun da maza suka yadda da shi, in suka ɓace a jikin mace ai ba magana." Ta ƙarasa magana tana dariya, duk kunya ta bi ta gama kama ta. Mariya ta ci gaba da magana, "Sannan na ga kamar ma tana da tsawon gashi sosai." Hajjajun ta ce, "Eh, Siri kan cire hijabin mana ta gani to, don ma ta tabbatar da akwai gashi kam." Hannu ta saka ta cire hijabi ta runguma a kirjinta. Haɗa baki suka yi wurin cewa, "Tabarakallah, masha Allah." Mariya ta ce, "Yarinya kamar Balarabiya wurin tsawon gashi. Gaskiya ni kishi nake da wannan gashin naki, don ma haka dama dole ne ma in dai zaki acting a matsayin namiji sai an datse miki shi ya koma guntu kamar nawa dai." Nan fa hankalinta ya ƙara tashi saboda tana bala'in son gashin kan nan nata. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah Hajjaju, kar ki bari a yi min aski, ni ina son shi na." Ta ƙarasa magana tana kallon Hajjaju. Murmushi Hajjaju ta yi ta ce, "Serish, ba aski za ta yi miki ba, rage miki shi za a yi. Ke da za ki nemi kuɗi wa ke ta wani gashin?" Shiru tai tana wasa da yatsun hannunta. Lare ta ce, "Gaskiya yarinyar nan da a ce a matsayin mace za ta je aikin nan tsab za ta aure mai gidan." Hannu Hajjaju ta saka a baki ta ce, "Ke ta ‘ya'yansa kuwa da sun yi farfesu da namanta. Sojoji fa haka ce." Dariya suka yi su duka. Mariya ta ci gaba da bada bayani, sannan dole a canza mata suna daga Serish zuwa Tukur. A tare suka haɗa baki wurin cewa, "Tukur kuma?" Murmushi Mariya ta yi tare da jaddada musu maganarta. Kawai dai sannan zan sa mata gashin baki irin na maza wanda ake fixing ɗin shi tare da eyebrows na kanti. Hajjaju ta ce, "Gashin baki dai. Wannan da na sani, gashin baki wanda maza suke bari a fatan bakinsu. Amma me amfanin yin hakan?" Mariya ta ce, "Wannan ai wani salo ne, kuma ma ina tabbatar miki da zai yi aiki. Duk da Serish ɗin yarinya ce har a fuskarta, amma in dai na sa mata gashin baki da na jagira, za ta ƙara siffanta da namiji, za ta koma kamar ma ɗan daudu.
Kuma ma dama in kin lura yanayin jikin 'yan daudu ba sa da ƙiba sosai, sai tsawo. Gaba ɗaya sun amince da maganar Mariya. Shiri na musamman aka yi ma Serish a washe garin ranar cikin riga ta maza milk color mai maɓalli a gaban riga, sai wani burgujejen wando falalu da aka sa mata kamar ma kafar agwagwa. Haka da yake pink color sun matse mata ƙirjinta. Ta shafe ta koma kamar babu su. An datse dogon gashin kanta, an barbaɗa mata guntu irin na maza. Sai suka samu kallabi irin launin turoza ɗin nan da suka nannaɗe mata shi, aka yi mata rawani da shi. Kallabin nan na da tsayi, sai dai kan yar jelar ta zubo ta gefe kaɗan. Sai ta koma kamar ma ɗan cali-cali haka. Ga gashin bakin da suka sanya mata ya karɓe ta, masha Allah. Ya haura ɗau ya zauna tamkar dama da shi aka halicce ta. Haka jagirar da suka ƙara mata ya zauna mata cuf cuf. Duk wani abu na ado na jikin ƴa mace babu shi a tattare da ita yanzu. Ta zama namiji sak. Shin koya wannan wasan kwaikwayon zai kasance? Me zai faru ranar da za su gane cewa Serish mace ce ba namiji ba? Kowa ya san sojoji ya suke. Tun da asusuba suka kama hanyar zuwa Abuja, ita da Hajjaju, zuciyarta sai ɗar ɗar take mata. A natse Hajjajun ke driving ɗinsu yayin da Serish ke gefenta, idonta na kan glass ɗin motar. Tana kallon yadda suke wuce wurare daban-daban. Zahiri tana kallon bishiyoyi da suke giftawa ne da ke cikin dajijjika da kuma wasu abubuwa da suke gefen hanya kamar suna gudu da ƙafafuwansu ne su ma. A hankali zuciyarta ta sauya mata akalar tunaninta zuwa rayuwarsu ta baya. Nan take ta ji wasu zafafan hawaye na sintiri a idanuwanta. Zuciyarta ce ta soma yi mata wani magana. Serish, kowane ɗan adam yana da irin tasa ƙaddarar. Allah yana jarabtar bayinsa ne domin ya gwada imaninsu. Ki yi ƙoƙari ki cinye wannan jarabawar. Ki rungumi ƙaddara a duk yadda ta zo miki. Dama can rubutacce ne daga Allah. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Allah yana sane da ku kuma shine gatan ku. Hannu ta saka tana clearing face ɗinta saboda ba ta so Hajjaju ta gani. Tunanin ‘yan uwanta shine yafi komai tayar mata da hankali. Bata san wani gidan mahaukata ba ne za su juri ɗaukar nauyin haukanta idan ma aka ce yau Husna ta rasa ranta. Haka abubuwa suka dinga zuwa mata a ranta har suka isa garin Abuja wuraren ƙarfe 2:31 na rana. Wannan ne karo na farko da ta fara yin tafiya mai nisa irin wannan. Tunda suka shiga take kallon manya-manyan gine-gine har suka iso gidan da za su, wato gidan abban sojoji. Serish ta razana da ganin katafarin gini mai matuƙar girman gaske da ɗaukar hankali. Irin gidan nan da ta saba gani a cikin mafarkinta. Lokacin da idanuwanta suka sauka kan narka-narkan sojoji da ke tsare da babban gate ɗin gidan, sai da ta ji gabanta ya faɗi ras. Baƙaƙe ne wilik da su, sanye cikin uniform ɗinsu, ga bindigogi riƙe a hannunsu, ga wasu guns da suke soke a waist ɗinsu. Wani irin miyau ta haɗiye ganin an tsaida motarsu, nan take ta ji zufa na gangaro mata ta cikin sumar kanta. Guda biyu ne suka ƙaraso inda motar tasu take, ɗaya ne ya saka hannu ya knocking. Hajjaju ta zuge gilas ɗin, ita kanta a tsorace take. Cikin ‘yan ina ta ce, "Barka dai, sannunku da aiki." Amsawa ya, "Yauwa, muna buƙatar sanin daga ina kike kuma wurin wa kika zo." Ai da sauri Hajjaju ta ɗauko wayarta cikin AirPods ɗinta ta shiga neman namban Abba. Yatsun hannunta sai karkarwa suke, kira ɗaya ta yi masa ya ɗaga. Bayan sun gaisa ta sanar masa da abin da ke faruwa, ya umarce ta da ta ba su wayar. Miƙa musu waya ta yi, ɗaya daga cikinsu ne saka hannuwa ya karɓa tare da kara wayar a kunnensa. Juyawa Hajjaju ta yi tana kallon Serish wadda tuni ta gama tsuma, ta nannaɗe wuri ɗaya ta matse jikinta. Idon nan nata sun yi furi-furi kamar ma wadda ta yi ma sarki ƙarya. Muryan sojan ta ji yana cewa, "Take your phone. I got permission to go in. But firstly, we must check the car." Kallon Serish ta yi tare da cewa, "Mu fita, za su binciki motar." Buɗe mota Serish ta yi ta fita, ita ma Hajjajun ta fita, suka tsaya suna jiran su gama binciken nan nasu da ya kamata su yi, wato aikinsu na duba mota ko kuma wani abu da zai shigo gidan domin su tabbatar da cewa bai zo ko kuma ya fita da wani abu wanda bai kamata ba. Matsawa Serish ta yi kusa da Hajiyar ta.
Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Hajiya, amma nan barrack ɗin sojoji ne ko?" Cikin rashin natsuwa Hajjaju ta ce, "A'a, gida ne na sojoji. Nan ba barrack ba ne, ni bana cikin kwanciyar hankali ma, waɗannan sojojin sun firgita ni wallahi. Sai ka ce ma wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi za a tsare mu. That's why ma ban cika son ma zuwa gidan nan ba." Ta ƙarasa magana tana yatsine fuska. Jikin Serish ɗin ya gama yin sanyi, bin jikinta ta yi da kallo, ta sha kayan maza, ga uban burgijejen wando da ta saka kamar ma za ta tashi sama. Ƙara ƙanƙame jakar da ke hannunta ta yi wacce ke ƙumshe da 'yan kayan da Hajjajun ta bata kyauta. Hatta purse ɗin Hajjaju sai da suka bincika. Zuciyar Serish sai bugawa take, tunaninta masu gadi sun kasance haka da ban tsoro, ina ga 'yan gida da ta ji an ce they are all soldiers. Muryar sojan ce ta ratsa kunninta, "Let me see your bag." Cikin sauri ta miƙa 'yar jakarta, zazzago kayan ciki ya yi ƙasa yana duddubawa. Trouser ne da riguna na maza da hijabai da 'yan kuɗaɗensu saboda sallah. Bayan ya gama checking ɗinsu ya ɗago ya zuba mata ido yana kallonta. Nan take ta ji fitsari a ciki ya cika mata maranta. Sunnar da kanta ta yi ƙasa, jikinta na rawa. Ji ta ya saka hannuwansa ya dankwashi kanta yana cewa, "Mara kunya, kana namiji baka iya sa cap a kanka ba. Kai ga ɗan daudu ko? Sai dai ka sa abu na mata ka nannaɗe kai kamar ma wani limamin masallaci." Ƙarasa magana ya yi tare da wurga mata jakar, sannan ya juya ya tafi. Hannu ta saka ta dafe wurin don ta ji zafin rankwashin da ya mata. Wannan gabjejin ƙaton hannun nashi ya tsaya gabza mata shi aka, ai dole ta ji zafi. Ji ta yi tamkar za ta yi kashi a wandonta. Dole ya sa ta tsuguna ta kwashe kayanta da ya zubar mata a ƙasa. A ƙarshe dai sun samu shiga ciki. Ajiyan zuciya sai ɗin ta saki time ɗin da motar tasu ta wuce babban gate ɗin ta shantalelen titi da zai kai ka can cikin gida ta hau. A hankali take bin ko ina da kallo ta cikin gilas ɗin mota, tana ƙara jaddada haɗuwar ginin. Ta ga wurare daban-daban masu ban sha'awa. Sai da ta dinga tunanin cewa ko dai ta bar Najeriya ne, domin dai daga inda ƙasa ka sa ƙafarka cikin gidan nan kamar ma ka fita daga Najeriya ne, domin gidan abun gani ne a faɗa. Ihu da sowar sojoji ne ya sa ta kai idanuwanta wurin. ‘Yan matasan samari ne kyawawan gaske suke wasan football a cikin playing field na gidan. Gwanin ban burgewa, ta bi su da kallo har sai da masu ka wuce su. A wurin da aka ware na parking space Hajjajun ta tsaida motarsu, wurin cike yake da motocinsu na gayu, ga kuma jibga-jibgan motoci irin na sojoji a wurin. Waigawa Hajjaju ta yi ta kalle ta ta ce, "Serish, ki natsu don Allah, in mun shiga kada ki ja mun, kuma ma kada ki ma manta sunan ki Tukur daga yanzu." Cike da gamsuwa ta amsa mata da to. Fitowa suka yi daga mota suka miƙe hanyar da za ta sada ka da babban falon gidan. Tuni Serish ɗin ta raina kanta, tamkar karta taka ƙasan tiles ɗin take ji saboda wani irin designing mai ɗaukar ido. Duk yadda ka taka sai ya ba da wani sauti ƙwas. Komai na cikin living room ɗin mai tsadar gaske ne. Kana ganin sa ka san ba na nan ba ne. An ƙawata shi da expensive furnitures. Wasu hamtsatsun royal sofa ne a ciki. Set shida ne a jere. Ko da ido ka kalle su ka san za su yi laushi da daɗin zama. Duk yawansu ba su cika falon ba saboda girmansa ya isa a gina madaidaicin gida a cikin falon kaɗai. Komai da ake da buƙata a cikin falo akwai shi, sai dai ba tarkacen nan ne na hauka aka tara ba. Komai an shirya shi tsaf kuma a natse. Bin ceiling ɗin ta yi da kallo, ba irin rufin da ta saba gani ba ne, wannan na glass ne, a cikinsa akwai light bulbs masu hasken wurin. Hankalin Hajjaju ba ƙaramin kwanciya ya yi ba ganin falon tsit babu kowa sai sanyin AC da ke ratsa sassan jikin mutum. Dama zuluminta a ce waɗannan sojojin su ma suna nan a nan. Riƙo hannun Serish ɗin ta yi wanda hankalinta ke kan twin stars ɗin da ta gani, wato tagwayen bene guda biyu waɗanda za su kai ka upstairs tsantsararrun gaske. Serish ta ce, "Hajiya, na ji tsit, ko ba kowa ne?" Hajjaju ta ce, "Ina ga duk suna wurin aiki fa. Mu samu wuri mu zauna mu jira, watakila ma mai aikin suna nan." Suna ƙoƙarin zama suka ji takun takalmi daga left ɗinsu. Ƙarfaffar mace ce irin Jintis ɗin nan. Tana da hasken fata, jikinta na sanye da doguwar riga ta atamfa har ƙasa, ta kashe ɗaurin ɗankwalinta. Tana ganin Hajjaju ta ce ta saki fara tana faɗin, "Me nake gani kamar Hajjaju Makati?" Murmushi Hajjaju ta saki tare da cewa, "Ƙwarai kuwa, ni ce Azumi. Ashe kina ciki, na yi tunanin ma babu kowa a ciki." Ƙarasowa ta yi inda Hajjajun take, ta yi hugging ɗinta ta ce, "I really miss you a lot, Hajjaju. Kin ɓoye mana, na expecting ma baki a ƙasar ne." Sakin juna suka yi, Hajjaju tana dariya ta ce, "Ina nan mana, ina zani? An gaya miki yanzu barin ƙasar nan sauƙi ne, yadda komai ake ƙara farashinsa. Yar Dubai ɗin nan ma da nake zuwa ma kamar mahauka, yanzu na daina saboda rashin kuɗi." Murmushi Azumi ta sake tare da nuna musu wurin zama ta ce, "Bismillah, ku zauna, bari na shiga na kawo muku abin sha. Firar za ta fi daɗi idan ma kuka jiƙa maƙoshinku ko? Firar tamu za ta fi yin daɗi." Tana gama faɗan hakan ta juya ta nufi hanyar da za ta kai kicin ɗinsu. Zama suka yi a tare saman three-seater, har a lokacin Sirish na maƙale da 'yar jakarta a ƙirjinta. Sai ƙarewa falon kallo take tana jinjina kyansa. Wai ita ce za ta rayu a cikin katafaren gidan nan, wayyo daɗi, ɓoye farin cikinta kawai take yi. Ta wani ɓangare kuwa hankalinta a tashe yake saboda ba ta san ya rayuwarta za ta kasance ba a matsayinta na 'yar basaja, matsayin namiji a gidan kuma sojoji. Dawowa Azumi ta yi hannunta ɗauke da tire, plate ne mai ɗauke da snacks, sai two cups da jug. Ajiye su ta yi a saman tebur, sannan ta janyo shi zuwa gabansu ta ajiye. Komawa ta yi ta zauna tana murmushi. Sai kuwa sai kallon matar take yi, har ta ji ma ta burge ta saboda tana son mutum mai fara'a da kuma raha. Lemu ne a cikin jug ɗin ta zuba musu, Hajjaju ta miƙa ma Serish nata. Cikin sauri ta karɓa, dama ƙishi take ji. Kurɓarsa ta yi, wani irin sanyi ya ratsa ta, ga daɗin gaske da ta ji har cikin ƙwaƙwalwan kanta. Azumi ta bi ta da kallo cikin mamaki ta ce, "In ce ko wannan ne ɗan aikin da aka ce za a kawo mana?" Hajjaju ta ɗan yi guntun murmushi ta ce, "Eh, shi ne, sunan shi Tukur, ƙwararre ne wurin iya sarrafa abinci." Saboda jin ƙaryar da Hajjajun ta shirgo a kanta ya sa ta kusa fesar da lemu da ta kurɓa a bakinta. Abun da ya kusa sa ta ta shaƙe shi ne da ta ce ƙwararre wurin iya sarrafa abinci. Shin yaushe ma ta san ma da wannan? Sauraron Hajjaju ta ci gaba da yi jin tana introducing ɗinta a wurin Azumi. "Yaro ne mai matuƙar basira ga wayo. Za ki ji daɗin yin aiki da shi." Ta ƙarasa magana tare da ajiye cup ɗin da ke a hannunta saman tebul ɗin gabanta. Sannan ta kalli Serish ta ce, "Tukur, wannan ita ce Azumi. Ita ma 'yar aiki ce a gidan nan, amma ta jima sosai tana kula da yaran gidan. Hakan yasa ta zama tamkar uwa a gare su. Ina fata za ku ji daɗin yin aiki da juna ko?" Da ƙyar Serish ɗin ta ƙaƙaro murmushi, dole ta ce, "Insha Allah, Hajiya." Ita kaɗai ta san halin da ta shiga a wannan lokaci. Wannan zaman da ta yi, ji ta yi kamar ma ta ɗosana ne a kan saman wani wuta saboda tsabagen tsoro a cikin ranta. A ranta sai maimaita kalmar ‘ya'ya 18 kuma duka sojoji take yi. Azumi ta janye idanuwanta daga kan Serish, wato Tukur, ta mayar da idanuwanta kan Hajjaju tare da cewa, "Ina so na tambaye ki, tun ɗazun maganar ke shige min, me yasa ma kika daina ma leƙo mu bayan ma ina da tabbacin cewa kina zuwa Abuja, zuwa nan ɗin ne kawai dai ba kya yi?" Murmushi Hajjaju ta yi tare da yin ‘yar dariya ta ce, "A ai dole zuwa gidan nan ko jaraba. Oh, kin ma manta abin da ya faru last time da na zo ko? Ina wannan babban yayan nan nasu, wani mai shegen kyau tabarakallah kamar ɗan sarkin aljanu mai ƙira zakunan nan?" Dariya Azumi ta yi tare da cewa, "Wai wa kike nufi ne cikinsu? Kin san suna da yawa manya, akwai mejo, akwai kaftin, ga janar, akwai marshal, ga kuma kanal da sauransu. Kowa dai da sunan da ake kiran shi." Ta ƙarasa magana tana kallon ta. Sarai ta san wa take nufi, amma ta fi so ta ci gaba da zuzuta shi don Hajjaju ta iya ba da labari. Ta ci gaba da cewa, "Oho, ni dai kam na san shi kaɗai suke ce ma babban yaya. Ina gaya miki last da na zo ko, lokacin da na zo dubiyar wannan young brother ɗin nan nasu mai asma ɗin nan wanda ma aka fidda ƙasar waje aka yi masa aiki a ƙirjin shi nan." Azumi ta ce, "Oh, na gane, Junaid kike nufi. Ai suna waje suna buga bal, yanzu ma ya ji sauƙi, alhamdulillah, wallahi sauƙi, alhamdulillah, masha Allah." Hajjajun ta ci gaba da cewa, Ina faɗa miki daga zuwa abun arziki, wallahi ina shigowa falon nan ni ban san me ya faru ba. Na same shi da 'yan uwan nan nashi sai faman rirriƙe shi suke yi, sai huci yake just like a hungry lion from the bush. Gaba ɗaya ya yi watsi da su ƙasa, ya ɗaga dining table ɗin ya wurge da shi. Gabana ya faɗi ras, ban yi aune ba na ji ya ce, "Don ubanki kama hanya ki fice." Ashe ma ya gani. Wallahi a tsorace a fujajen na bar gidan don tsabagen ruɗu. Da ƙafa na kama hanyar fita babban gate ɗin, sai da wani soja cikin security ɗin gidan ya ce mun, "Hajiya, ki ma manta motar ki?" Sannan fa na tuna fa jikina na rawa na koma na ɗauki motata. Tun kafin ta idasa labarin Azumi da Sirish suka taɓanɓara da dariya kamar cikinsu zai kulle. Ita kanta Hajjajun dariya take, ta ce, "Kai, ai na bala'in tsorata." Da ƙyar Azumin ta tsaye da dariyarta ta ce, "Sai yanzu ma na gane wa kike nufi. Ai da kin sani ba. Da ma baki daina kawo mana ziyara ba, domin shi ba sojan Najeriya ba ne, sojan US Army ne, ba a ƙasar nan yake ba. Yana dai zuwa sometimes in ya samu hutun aiki, amma ba a nan ma yake aikinsa ba, kuma ma ba ma sojan Najeriya ba ne kwata-kwata." Hajjaju ta ce, "Ba za ki gane ba ne yadda ma na tsorata, ai ko ba don shi ba waɗannan tantiran na gidan nan marasa jin magana." Azumi ta katse mata maganarta da cewa, "Twins kike nufi? Tom and Jerry suna nan har yanzu ma ba su canza ba, sai ma abin da ya gaba." Hajjaju ta ce, "Eh, su nake nufi." Ci gaba da firar suka yi yayin da hankalin Sirish ke a tashe. Tun da ta ji sun ambaci babban yaya sai ta ji tana jin tsoron shi, har ma ya shiga ranta ita ma tsoron nashi. San ma ta nemi na tsorata ta rasa. Sun jima suna hira har time ɗin ba wanda ma ya shigo daga cikin sojojin, har Hajjaju ta yi shirin tafiya bayan ta yi wa Azumi bayanin aka a nema wa Tukur wato Sirish alfarma in ta yi one month ta fara aiki ta taimaka a ansar mata kuɗin wata 3 a dunƙule. A tare dai suka fita har bakin motarta, sannan suka tsaya suna idasa ta ƙarƙare zancen irin nasu dai wanda dai suke yi tsakankaninsu. Me yasa ba za ki jira Abban ba ya zo to? Ko ya miki sallamar ne? Hajjaju ta ce, "Eh, in dai Abba ne bana da matsala da shi, na san zan ji alert, kin san ma hannunsa a buɗe yake. Kuma ma abin da yasa nake saurin zan shiga Gwarinpa ne, kuma kin ga gidan wata goggona nake so na je can ɗin. Sannan bana so na je a makare." Murmushi Azumi ce tana kallon ta. Ita ma murmushin ta yi mata. Har ta buɗe mota za ta shiga ta sake juyawa ta kalli Azumi ta ce, "Please, game da Tukur na baki amanarsa. Ki kula da duk wani motsin nashi please, kin ji?" Azumi ta ce, "In dai ni ce you don't even." To duka dai ma bari in dakata a nan wurin. Za mu dakata a nan wurin, lokaci yayi, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato Abban Sojoji littafi na huɗu wanda ya samu rubutu daga Mrs. Bature, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi.